روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu a ko'ina a wannan gidan talabijin na Sunna TV a cikin darasin nan mai albarka na Fiqhul Muyassar. A yau kuma darasinmu zai tashi daga inda muka tsaya, wato za mu ɗora kai tsaye daga inda muka tsaya a darasinmu na baya. Idan mai sauraro bai manta ba, a darasinmu na baya mun yi magana akan abun da yake wato sharuɗan cikan alola, muka ce guda uku, wato yin niyya da kuma faɗan bismillahi da kuma wato gama gaɓɓai gaba ɗaya da ruwa. Daga baya muka je abubuwan da suke zamantowa wajibai ne a alola, wato kamar su wanke hannu, wanke fiska, abun da ya shafi kuskuren baki da sheƙa ruwa da shafa kai da kuma shafan kunnuwa da wanke ƙafa da cuccuɗa tsakanin yatsu. Sai kuma lokaci ya mana halinsa. A yau kuma malam sai yana mana bayani akan cewa wato za a yi mana bayani akan wato siffatul wudu kamil wa kaifiyatuha, siffan yadda ake yin alola wato cikakkiya da kuma daki-daki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda za a yi alola a musulunci. Idan mai kallo yana kallo yanzu halin da muke ciki a yanzu, malam idan bai manta ba, a jiya muna magana akan cewa na farko akwai abun da ake kira wato anniya. Idan mutum ya yi niyyar yin alola, ba wai sai ya zo ya ce nawaitu ada alwudu, na yi niyyar yin alola ko kaza ba. Kawai zai samu buta nashi wadda yake mai tsarki, ya samu ruwa wadda suke mai tsarki, kamar da mun yi bayanin akan ruwa a cikin darasinmu na wajen farko-farko. In ya samu ruwa mai tsarki cikin wani kwantena ko kuma buta da zai yi alola, abin da ake buƙata kamun ya fara alola ya ce bismillahi, saboda hadisi nan da yake cewa la wudu'a liman la yazkuru ismallahi fihi, babu alola ga mutumin da bai ambaci sunan Allah ba kamun nan ya fara alola. Na farko sai mutum ya wanke hannayensa wato sau uku. Wanke hannaye sau uku, ba wai zaka wanke wannan daban wannan daban ba, zaka haɗa su gaba ɗaya, hannun dama da hannun hagu. A lokacin da ka ajiye wato kwantenan alolan naka ta gefen hagu, bakinsa kuma yana nan ta gefen dama, inda zaka dinga amfani da gefenka na dama. Idan ka wanke wannan hannu zuwa iya idon zuwa daidai nan idon hannu, sannan ka sake wanke su duka, kana cuccuɗawa, ka cuccuɗa tsakanin su hakan nan da yatsu. Bayan mutum ya gama wannan, sai abin da ya shafi kuskuren baki. Mutum zai kamfato ruwa kamfata ɗaya da hannunsa na dama, sannan sai ya zuƙa a bakinsa, sai ya kurkure, sai ya zubar, zai bar sauran guntun ruwa kaɗan a cikin hannunsa, sannan sai ya ja a hancinsa, sannan sai ya face. Wato ana yin alola da kuskuren baki, kamfatar ruwa ɗaya yana haɗa kuskuren baki wato da sheƙa ruwa. Sannan mutum ya sake yin na biyu, ya kamfato ruwa, bayan ya kamfato ruwa ɗin sai ya sake kuskura, ya zuƙa a bakinsa, ya kurkure, sannan sai ya zubar, sai ya shaƙa a hancinsa, sannan kuma sai ya face. Sai ya yi hakan nan sau uku. Daga nan abun da yake na gaba, mutum sai ya yi ƙoƙari ya ɗebi ruwa sai ya wanke fiskansa. A darasinmu na baya mun yi bayani akan cewa ana fara wanke fiska wato daga kan matsiran gashi nan zuwa ƙarƙashin haɓan mutum. Mutum zai ɗebi ruwa ya fara wankewa daga nan har zuwa nan, ba wai kawai zai wanke iya nan ba ne, zai wanke har da gefe-gefe nan gaba ɗaya har ƙarƙashin haɓansa. Idan mutum ya wanke fiska sau uku ya gama wannan, Abu na gaba wanda mutum zai yi, sai ya sake kamfatar ruwa, sai ya fara da hannunsa na dama daga kan wannan yatsa, sai ya kawo shi zuwa nan gwiwan hannu, sai ya juya da shi haka, ya sake yi, sannan kuma ya sake cuccuɗa tsakanin wa'innan yatsu nashi, ya wanke hannun sau uku. Sannan sai ya sake zuwa ya wanke wannan hannu nashi na hagu, shi ma hakan nan zai fara daga nan haka har zuwa nan ya cuccuɗa yana mai wankewa. Idan ka fara daga nan zuwa nan ka bar lam'a, wajibinka ne ka fara daga kan babban yatsa wannan ka tafi da shi har zuwa wannan. Bayan mutum ya gama wannan, akwai bukatuwan shafan kai shine a gaba, sai ya taɓa ruwa, ba wai zai ɗebi ruwa da yawa ba ne, taɓa ruwan zai yi, sai ya yi shafan kansa kamar haka. Idan ya fara daga nan matsiran gashi, zai tafi da shi haka sai ya je ƙarshen inda gashi ya ƙare a ƙeyarsa, sai ya sake dawo da shi gaba inda ya fara. Daga nan kuma sai ya cuɗa cikin kunnensa da wannan taɓa ruwa da ya yi ɗin. Shikenan ya yi shafan kai da shafan kunnuwa kamar yadda ake buƙata. To daga nan sai mutum ya wanke ƙafafuwarsa, ya fara da ƙafan dama, ya wanke shi, ya tabbatar ya cuccuɗa shi inda babu wani lam'a da zai rage. Idan muka ce lam'a shine inda bai samu ruwa ba. Idan ya gama wannan, ya cika alola cikakkiya wadda ake buƙata, sai ya yi addu'an nan wanda ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yake cewa duk mutumin da ya yi alola, ya kyautata alolansa, sannan sai ya karanta wannan addu'a, yake cewa ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yana faɗan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa futihat lahu abwabul jannata samaniyata, sai an buɗe masa ƙofofin aljanna nan guda takwas. Yadkhulu min ayyisha, ya zaɓi wanda yake so sai ya shiga. Kaga aiki mai sauƙi da zai baka shiga gidan aljanna, babu kamar alola. Mai sauƙi, kuma ka cire dotti a jikinka, ka samu lada, sannan kuma an baka gida a cikin gidan aljanna. Ga addu'an kuma da sauƙi. In ka dubi hadisin, hadisin Umar bin Khattab ne, Allah ya ƙara masa daraja, wadda hadisin yana cikin Sunan na Ibn Majah, hadisi na 375. Umar bin Khattab yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ma min muslimin yatawadda'a, babu wani musulmi wanda zai yi alola, fa yahsanu wudu'ahu, sannan ya kyautata alolansa, summa yaqul, bayan ya gama alolan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, illa futihat lahu abwabal janna, face sai an buɗe masa ƙofan aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyisha. Wa zada Turmuzi, Imamu Turmuzi ya ƙara a nashin ruwaya yana cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Wato Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Wato wannan ruwaya na Imamu Turmuzi an samu ƙari akai. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Ruwayan nan da ake cewa wa ja'alni min ibadika salihina bai kasance ba, bai inganta ba, sai ka bar shi a iya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam iya bar kayansa. Akwai hadisi wanda yake ƙara kawo mana wannan, wanda yake ƙara kawo falala na falalan addu'a bayan alola. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man tawadda'a fa qala, duk wanda ya alola sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, kutiba fi riqi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya alola sai ya karanta wannan addu'a, to za a rubuta shi a cikin wanda ake kiran su arriqu. Idan aka ce arriqu, wato wanda aka ‘yanta su daga wutan jahannama.
Allah ka sa mu dace, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta su. Wannan kaga sifa kenan na alola na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne mai sauƙi wadda mutane za su iya su koye shi cikin lokaci ƙanƙani su kuma iya shi, wadda kusan kowa ya iya shi. A yanzu muna jawo hankalin 'yan uwa musulmai, sai mu tafi kuma zuwa ga abun da ya shafi wato nawaqidul wudu, abun da yake warware alola. Wato alola yadda ka yi shi hakan nan yana nan zaman sa na alola, babu wani matsala dangane da shi, sai idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya samu, sai ya zamanto alolan ya warware, sai an sake wani sabon alola. Mai kallon mu zai tambaya kamar su wannan abu ne wanda yake warware alola, sai mala yake ce mana wato wahiya kamsatu ashiya, wasu abubuwa ne guda biyar kawai. Na farko al'ula, wato shine na farko, ma kharaja minas sabilain qublan wa duburan, abin da zai fita daga kofofi guda biyu, wato ta gaba ko ta baya, abin da ya shafi fitsari, maziyi, maniyi, wadiyi, jinin haila, jinin biki da dai sauransu. Duk wayannan abin da ya fita ta gaba to sunansa ya karya alola, alola ya lalace. Abu na gaba wato wanda ake magana cewa gaba ko baya, wato shine abun da ya fita na bayan gari. Idan mutum ya bayan gari, alolansa ya riga ya lalace. Sai mala yake cewa minal bauli, na daga fitsari, awil gha'idi, ko kuma abun da ya shafi bayan gari, awil rihi, ko kuma iska ya fita, aw maziyi, ko kuma maziyi ya fita, awul wadi, ko wadi. Sai ce wa yustasna min hadha sahibun, sai dai a ƙarƙashin wadi wato maziyi an yi istisna'i ga mutumin da yake mutum ne wanda yake da silsalil baul, mutumin da yake da cutan yoyon fitsari, wato wanda ake kira BBF da turanci. Shi ko da fitsari ya fita bayan ya yi alola, wannan alolarsa tana nan, ba shi da matsala a kai. Ya ce wa kazalika sahibul irk, hakan nan kuma wadda take da jinin da baya yankewa, wato fashewan jijiya wanda ake kiransa wato jinin istihada, ita ma ba ta daga cikin wanda in ya fita a wannan lokaci zai bata mata alola. Da fata yan uwa musulmai suna tare da mu kuma suna jin daɗin wannan abubuwa da ake kawowa na jaran addini a cikin sauƙi. Malam ya ce na biyu a cikin abubuwa guda biyar wanda suke warware alola, ya ce annaumun mustaqrik, wato bacci wanda yake mai nauyi wanda zai iya fitar da mutum daga hankalinsa. Saboda hadisin nan na Aliyu bin Abi Talib, Allah ya kara masa daraja, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa ainun wa ka'un sana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cewa waka'u sana, ai abun da ake nufi da shi huwa ma ya shiddu bihi ra'asu, shine abun da yake tsanani akan mutum ya ja shi na bacci har ma ya manta me yake yi. Sai mala yake cewa faman nama falyatawadda'a, duk wanda yayi bacci to ya sake alola. Da zaran dai bacci ya kama mutum to alolansa ya tafi, sai ya sake alola, alolansa wancan ta tafi. Athalis, na uku, zawalul akli bisukuri awil marad, wato fitan hankalin mutum, maye ya sha abun maye ne ko kuma wato rashin lafiya ne kama shi na hauka. Da zaran wannan ya samu to alolan mutum ya tafi. Mutum ne yake da alola sai je sha wiwi ko ya sha ƙwaya sai ya bugu, wannan alola ta riga ta tafi, dan babu ita sai an sake ta. Idan hankalinsa ya dawo yana so ya yi sallah, har yanzu sai ya sake alola. Sai ce akwai hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana, kuma Imamu Ibnu Qudama al-Maqdisi yayi magana cewa aljununu wal igma'u was sukriyatu wa ma ashba'ahu min al adwiya, ya ce duk abin da ya shafi wayannan abubuwa da hauka da kuma abin da ya shafi maye da kuma abin da yake magani wanda yake ɗauke hankalin mutum, wato irin allura nan da ake wa mutum hankalinsa ya fita, za a yi masa tiyata ko wani abu, ko da a masa wani aiki a jikinsa, idan yana da alola in aka masa wannan allura to gaba ɗaya alolansa ta tafi, in ya farfado sai ya sake yin alola, wato kamunai ya yi ibada.
Sannan sai Malam Ibn Munzir shi ma ya kawo irin wannan magana a cikin littafin sa, yake cewa ajma al ulama wa ala wujubul wudu ala ma'ani alaihi. Yace malamai sun ittifaki gaba ɗaya akan cewa duk abin da zai gusar maka da hankali to ya tafiyar maka da alola, sai an sake shi. Wato abu na huɗu, yan uwa musulmai, wanda yake warware alwalan mutum shine wato masul farji bidunil ha'il mubashara, wato mutum ya shafi farjinsa wato ba tare da akwai wani yadi ko wani abu tsakanin hannunsa da farjinsa ba. In yayi alola, wannan alolan ta riga ta tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar man da wannan cikin hadisi, hadisin da ya inganta daga gare shi, yake cewa su'ila anil masjid zakari, mun tambayi manzon Allah dangane da abin da ya shafi shafan azzakari bayan mutum yana da alola. Faqala laysa fiha, ya ce laysa fihi wudu, babu alola dangane da wannan, wa inna ma huwa bid'atun minkum, jashin jiki ne daga jikinku. Wannan kenan idan ya zamanto akwai wato wani abun da ya shiga tsakaninka da wannan ainihin shi al'auran naka. Amma idan kuma ya zamanto tsakanin al'auranka da wannan babu wani abu, mubashir kawai ka taba shi, an samu hadisi wanda ya inganta, manzo Allah ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi azzakarinsa to yayi alola. Wannan mubashir. Wancan kuma akwai abun da ya shafi tufafi tsakaninka da al'auranka. Ina fata mun gane bambancin. Idan an wannan sai ce wa ayyuma imra'atun masu farjuha falyatawadda, duk wani mutumin da ya shafi al'auransa to ya sake alola. Wayannan su ne abubuwa guda huɗu. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk mutumin da ya ci naman raƙumi to ya sake alola. Saboda hadisi ne da ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'amuru bil wudu'i min akli luhum. Sannan akwai hadisin Jabir bin Samara, Allah ya ƙara masa daraja, ƙala yake cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natawadda'a min luhumul ibil. Manzon Allah sallallahu alaihi ya umurce mu idan muka ci naman raƙumi mu sake alola, wala natawadda'a min lahamil ganam, amma idan muka ci naman raguna, rago ko awaki, bai umurta mu da mu sake alola. Ƙala Imamun Nawawi, Imamun Nawawi yana magana yana cewa, Allah ya ƙara masa daraja, ya ce wa hadha mashabul aqwad dalil, ya ce wannan mashaba ita ce tafi ƙarfi akan anna jamhuru ala khilaf. Wannan an samu saɓani wajen wasu malamai, amma wannan mashaba ita ce wadda tafi ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya ba da umarni cewa duk wanda ya ci naman raƙumi ya sake alula, to in ka ci naman raƙumi alulanka ya tafi. Amma idan kuma ka ci naman awaki ko naman kaza ko wani abu, wannan sai dai ka kuskure bakinka sai ka ci gaba da sallanka, baka da wani matsala akai. Sai mala ya kawo mana babi na gaba yake cewa ma la yanqudul wudu, abun da baya wato lalata alolan mutum. Tunda an kawo abun da yake lalatawa, sai a kawo maka abun da kuma ba zai lalata maka ba. Malam sai ya ce wa huwa sitta ashiya, abubuwa guda shida ne kawai. Wannan dan sun same ka a cikin alolanka, alolanka yana nan bashi da matsala. Yace al'ula na farko, ya ce limassil mar'ati biduni ha'il, ka shafi mace ba komai tsakaninku, ka shafa jikinta, mujarradin kama hannunta ko ka rungume ta ko ka sumbace ta, wannan bai sa alolanka ya karye ba. Kalma na almasu da ake cewa duk mutumin da ya shafi mace alolansa ya karye, masu da ake magana a wancan masu na jima'i ne, wato in ka sadu da ita ne alolan ya karye. Kamar da Allah ya ce aula masumun nisa'a falan tajidu ma'an, almasu a nan aljima'u, in ji malaman tafsiri gaba ɗaya. Ya zo cikin Alƙur'ani kuma alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqulu alladhi yakafattahu ash-shaytanu min al-massi. Ai aljani ba shafa kai ke wuce ba, shiga jikinka yake yi. So in ka shiga jikin matanka ka sadu da ita, to alolanka ya karye. Amma don ka shafi mace ko ku yi musafaha ko ku yi menene, matukan in ba dai wani abu ne ya fita na maziyi ko wani abu ba, to alolanka yana nan. Qala Sheikh Bin Baz, Bin Baz Allah ya ƙara masa daraja yake cewa masul imra'ati la yanqudul wudu'a mutlaqan, ya ce shafan mace dan mutum yayi alola baya lalata alola, sakakken magana a haka take, ba wani abu, sawa'an akana zalika an sha'awa aw ghairi sha'awa, da sha'awa ka sumbace ka shafe ta ko babu sha'awa, wannan bai karya alola.
Fi asahhul qaulul ulama, yace cikin maganar da yafi inganci a wajen malamai, wa ma la yakhruju minhu shay'an, matukan dai wani abu bai fita ba. Ma lam yakhruju minhu shay'an, inji malam, yace sharadin in dai wani abu bai fita ba. Amma idan mazi ya fita ko wani abu ya fita, to wannan alolanka ya kare. Li'anna nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallam qabbala ba'du nisa'ihi summa yusalli wa lam yatawadda. Dan annabi ya kasance yana runguman matansa, sannan kuma ya zo ba tare da ya sake alola ba, sai yayi sallah. Wannan magana idan ka duba Majmu'ul Fatawa, wato na shi Bin Baz, wato mujalladi na 3 shafi na 394, ka samu wannan magana wanda Allama ya yi. Allah ya samu dace. Hadisin nan kuma ya inganta, wanda annabi yake sumbatan matansa ko ya shafe su, sannan kuma ya ce ya ja mutane sallah ba tare da ya sake alola ba. In ka dubi Sunan Ibn Majah hadisi na 413 da aka samu wannan hadisi ya inganta, kuma Allama Albani ya inganta shi. Yana daga cikin abubuwan da ba sa warware alola, wato asani khuruju dam min ghairi makhrijil adat, wato fitan jini a inda ba al'adansa bane ya fita. Misali, mutum yana da alola sai kansa ya fashe ko kuma hannunsa ya yanke sai jini ya fita, wannan fitan jinin bai karya alolan mutum. Amma idan ya fita inda ya saba fitan al'ada, kamar abun da ya shafi haɓo ko wani abu, to wannan yakan iya karya alolan mutum, sai mutum ya sake alola. Sai malam yake gaya mana cewa wato athalis alqai'u wa nahawuhu, yin amai. A darasinmu na baya mun karanta annabi sallallahu alaihi yake cewa idan mutum yayi amai to ya kuskure bakinsa sai ya sake alola. To idan mutum yana da alola sai yayi amai, to alolansa ya karye. Sai malam ya ce wa nahawuhu, da makamancin amai. Idan ya zamanto akwai wani abun da yake da alaka kaman da amai, wato ƙwarnafi, sai ka ji wani abu ya fita, wanda yake na cewa alolanka ya karye. Sai ce arabe na huɗu, wato ashakku fil hadas, shakka dangane da cewa shin anya wani abu ya fita min na hadasi ko bai fita min ba, to yana karya alolan mutum. Sai mutum wannan bai karya alolan mutum. Alhadasu bai karya alolan mutum. Idan aka ce alhadath, wato shakka dangane da abun da cewa anya ina da tsarki ko ban da tsarki, to ana gina shi akan abun da ya shafi wato a yaƙini, ba a gina addini akan shakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, fa an Ubada bin Tamim an ummihi qala shaka ila nabi sallallahu alaihi wasallam, an kai ƙara zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yukhayyilu ilaihi shay'an, wani mutum yake cewa wani abu na masa wasu wasi fi salati, a cikin sallah. Faƙala, sai ya ce yansarifu hatta yasma'u sautin. Manzo Allah ce la yansarifu hatta yasma'u sautan aw yajidu rihan, kada mutum ya ya fita a sallah saboda yana wani shakka har sai ya ji sautin abun da yake tunanin cewa wannan iska ya fitan masa, sai ya ji iskan ko kuma ya ji warin iskan sannan ya fita daga sallah. Saboda mutum yana shakkan cewa na yi tusa ko ban yi ba, bai sa alolansa ya warware, wannan alolansa yana nan. Sai mala yake ce mana wato alkhamisa alqaqa fi salati la yanqata'u alwudu, yin wato dariya a cikin sallah bai karya maka alola ba, sai dai sallar ne kawai ta lalace. Li adam sihhati ma warada, saboda babu wani nassi da ya tabbatar da cewa idan mutum yayi dariya a cikin sallah alolansa ya karye. Sai aka ce as-sadisa at-tagsilul mayyiti la yanqudul wudu, wato mala yake ce mana wato shi tagsilul mayyiti, wanke gawa din baya karya alola, walakin yustahabbul wudu'u, kawai an maka mustahabbi ne, an so hakan kayi ne minat tagsili kama taqaddama, kamar yadda dai yazo, don ka samu ladan wannan alola din. Allah ya sa mu dace. Sai malai ya kawo mana babi na gaba, yake cewa masu alal kuffaini, yin shafa akan koffi. A darasinmu da baya mun yi magana akan kofi kaɗan, muka ce sai mun zo akan babinsa za mu faɗaɗa magana. Sai malam ya yi magana a cikin littafin sai yake cewa ilam aki alkharim, ya kai ɗan uwana mai karimci musulmi, annahu ya juzul masu alal kuffaini, yana da kyau, ya ce annahu ya juz, babu laifi mutum ya yi shafa akan kofi, wa ma fihi ma'anahu, da abun da yake ɗaukan ma'anan kofi. Sai ce kan alain.
Wato kama abun da ya shafi socks, wa hadhihi, wato wal jawaribain, kama abun da ya shafi socks da wayansunsu. Sai ce wa hadha min babid taysiri wa rafa'ul harj, wato wannan babi ne wanda aka sama mana na sauƙi da kuma cire mana kunci a cikin addinin Musulunci. Mun yi magana kan cewa abin da ake nufi da kofi wani abu ne wanda ake sakawa a kafa, yana nan kamar socks amma shi na fata ne, wanda ana iya yin ibada a kansa. Idan mutum ya yi alwala yana iya sa shi, in ya zo sallah kuma zai iya yin sallah da shi. Hadisi ya inganta daga Imamu Muslim, ya ce an Hammam ƙala, yake cewa bala jari summa tawadda'a wa masu ala huffazai faqila lahu تنفل هذه فقال نعم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بال ثم توضأ ومس على خفيه. قال الأعمش وقال إبراهيم النخعي كنا يتي كان يعجبهم هذا الحديث لأن إسلام جرير كان بعد نزول المائدة والأحاديث في هذه المعنى كثير. Wato wannan bayani da Malam ya kawo, wato akwai wanda ake kiransa shi wanda ya rawaito wannan hadisi wadda ake magana a kansa, wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari sannan kuma da ya zo yin alola ya yi shafa. Ahmash ne ya rawaito wannan hadisi da sauransu, wadda malamai sun yi ta maganganu akan wannan hadisi, wadda ba babi ba ne na jayayya a cikin wannan filin namu koyi ibada. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri yake cewa Allah ya kara masa daraja, ya ce haddasana 70 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu masu alal kuffaini. Yace mun samu hadisi a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 70 annahum masu alal kuffaini, sun yi shafa akan kofi. So babu wani matsala kai, an samu sahabbai sama da mutum 70 wadda suka yi shafa akan kofi. Wa dalilul masu alal na'alain, dalilin shafa kuma akan wato na'alain takalma, wal jawaribain ko kuma abin da ya shafi socks, ma sabata an Mughirata bin Shu'ba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a wa massa alal jawaribain wan na'alain. An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Mughira bin Shu'ba wanda yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi alola sai ya shafa akan takalmansa da kuma wato jawaribain, wato kaman socks nashi kenan. Wannan yake tabbatar mana cewa babu laifi shafa akan kofi. Saboda ganin lokacin da aka ɗeba wannan waje yayi, za mu dakata a nan. A darasinmu na gaba za mu ɗauko daga kan babin kofi insha Allah, sai mu fara shi daga farko don mu ƙara fahimtarsa. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Wasu bihanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kar ku manta muna tare da Sunna TV, ku biyo mu a darasinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح
All across ocean and land.